Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa za ta fara aiwatar da dokar yin inshora ga motoci da sauran ababen hawa a faɗin jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawan, CP Dankombo Morris, ya tabbatar wa al'umma cewa yin inshora ga motoci da sauran ababen hawa wajibi ne, kamar yadda sashi na 68 na dokar inshora da kuma sashi na 3(1) suka tanada. Dokar ta tanadi cewa duk wanda ya mallaki mota ya zama wajibi a gare shi da ya yi inshorar kafin nan ya hau titi. Haka kuma, ɗaya daga cikin ayyukan rundunar 'yan sandan na yau da kullum shine tilasta yin amfani da inshorar kan hanyoyin Najeriya. A cewar kwamishinan 'yan sandan jihar, abin takaici shine rahoton sashen inshora ya nuna kashi 30 kacal na motocin da ake amfani da su a jihar ne ke da inshora. Wannan babban ƙalubale ne, saboda haka rundunar za ta yi amfani da wannan dama wajen tilasta yin inshora domin tabbatar da bin doka. Baya ga kasancewarta doka, inshora na da muhimmanci domin rage yawan haɗura a kan tituna. Saboda haka, kwamishinan 'yan sandan ya gargaɗi masu ababen hawa da su mai da hankali wajen tuƙinsu don rage haɗura. Hakanan, ya yi gargaɗin cewa duk wanda ya karya wannan doka to zai fuskanci hukuncin ɗaurin gidan yari ko kuma tara ko kuwa duka biyu. Daga ƙarshe dai, rundunar na shawartar al'umma da su tabbatar da yin inshorar motocinsu kafin su hau hanya. Daga Yola, Abdulaziz Ibrahim, Voice of Arewa, VOA.